Me ya faru ne? Ai a daidai ina ne? Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a, wani abu nan dan zo muku da shi social media nan domin mu saƙon domin ya isa inda ya muke so a ya isa. Jama'a, rayuwar nan tamu ta a yanzu, halin da muke ciki a Najeriya nan, mun tsinci kanmu talakawa a cikin baƙaƙen masihu dilim. Yau na ga abin da ya girgiza ni kuma ya ban tsoro ya kuma ban tausayi, ya sa ni da hawaye ya zuba a idanuna. Rabona da ce wani abu ya sa ni na zubar da hawaye na kwan biya, amma sai yau. Yau ta ranar Ladi da muke cikin nan. Na fita, mun fita wurin aiki, za mu je mu ɗauko itace ni da yaro na da Bola da wani yaron, ba ma tarbiya da mutum mu uku ko mu huɗu, saboda dai sai ya abin da za su ci. Muna tafiya a hanya sai ga wani tsoho zai tsallaka kwalta haka dai, bai tsoho ba shi ba, kwarijo dai ake ce kiran kwarijo. Maɗiɗiɗi bai ji ba, har muke nema mu taɓa shi. Muka sauka, Allah da ya ba ni iko na tattara motar nan na sauke ta har shalla. Mutumin da muka zo gab sai ya gamu, sai ya ɗan ƙara sauri. To sai na ga mutumin da gaskiya ba a hayyacinsa yake ba. Sai na taka birki, muka taho ni da kansa da yarana. Na ce, "Baba, lafiya ko kalau haka kake tsallaka kwalta baka duba?" Sai ya ce, "Kawai yaro, ƙyale ni." Na ce, "Lafiya?" Ya ce, "Ba lafiya ba." Na ce, "To me ya faru?" "Kalau baba." Ya min shiru. "Kalau baba." Kawai sai dattijo nan kawai sai ga ya fara hawaye. Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, ya da girman ka kake hawaye?" Na ce, "Zo mu ƙarasa nan mu zauna." Muka zauna. Na ce, "Baba, me ya faru?" Ya ce, "Yaro, yau kwana 10 ba ɗora abinci a gidana ba. Ba ni da abin da zan ci, ina da mata, ina da 'ya'ya. Ba wanda ya sai nemi abin da zai ci, su su biyar, matata ta shida, ni ai na bakwai. Ba ni da inda zan je nemo abin da zan ci. In ma ne buga bugar ma zan yi buga bugar, bai fi in samu 600, 700 ba. Ka je ƙodago ma leburanci bai baka samu 600, 700 ko ₦1,000 ba. A sallame ka." Ya ce, "Yau kwana na 10 ba ɗora abinci a gidana ba. ‘Ya'yana sai kuka suke, matata tana kuka, ‘ya'yana suna kuka. Na fito a hayyaci na." Ya ce, "Kaga kwaltan nan, ban san ma na hauro kwaltan nan ba, tsabar tunani da sinkin." Muna magana kawai tsohon nan sai hawaye. Ya ce tun jiya da ya sha koko har yau bai sa wani abu a bakinsa ba, saboda damuwar da ‘ya'yansa ma abin da suke ciki, ba da abin da zai saya. ‘Yar suturarsa mai ɗan kyau da zai je masallacin jima'a ma duka ya ɗaga ya sayar. Ya ce, "Ɗana, in banda ni musulmi ne, kuma na san abin da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, duk wanda ya kar kansa da gangan sakamakon su gidan wuta ne." Ya ce, "Wallahi ɗana, da gwandan kashe kaina." Ya ce, "Wallahi ɗana, yanzu na fi sha'awar na kabari da yake kwance a kabari fiye da ni da nake rayuwar nan." Na rasa abin da zan ce. Na ce, "Baba, wannan magana da ke faɗa da gaske ne?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa." Na ce, "Za mu iya zuwa gidan naka in tabbatar domin na gani?" Ya ce, "Za mu iya zuwa." Na ce, "Ina garin naku yake?" Ya ce, "Daga wannan garin da ka wuce sai na baya." Na ce, "To yanzu ina za ka je?" Shi kawai shi ya fito ne dai kawai ya fito ne, shi ma yanzu kansa bai san inda zai je ba. Na ce, "To za ka yi hawa motar nan mu juya ka nuna min garin naku, mu je mu gidan naka in gani in tabbatar da magana?" Ya hawo motar nan da hawayensa shaɓe shaɓe. Bola koma ga baya, shi ya hau gaba. Na kwana muka je mu ƙauyen, muka ga ƙauyen su. Ya nuna mu har gidansa. Muka je, ya sallama, ya ce, "Shigo, shigo mana, an ce ka sanar da su," saboda ƙa'ida irin ta musulunci. Ya shigar da su, sun samu yaran a zaune suna kuka da hawayen kamar yadda ya gaya min. Uwar ta yi hawayen har ta gaji, da yake ita mai hankali ce, sun dogara sun bar wa Allah. Abin da ya maimaita min, ita uwar ta ba ta ce da wannan ganin bakin cikin gwanda a ce babu rayuwar ta ake cikin wannan halin, ba ta gani ba har ta ji ciwo. Abin da ya maimaita min, kwanan su 10 ba ɗora abinci ba. Uwar ta ce tun wannan kokon, wani koko da aka samu aka ɗan ɗiɗɗiga musu suka kurɓa, da shi da su da yaran ba abin da suka ci. Kuma sun nemi a wurin masu ɗan dama daman su taimaka musu, an ƙi a taimaka. Kowa an ka je ka faɗa masa kukanka, abin da zai kawo masa ya ci uwar naka. Hawaye ni ma yake fita, nke tausayawa da ganin inda ka ga mace ce a da dai a bisa alamu mace mai tirinya ne mai abu, amma sai dai kashi duk cikin tankado ba sai dai kashi ne. Hawaye na ba su haƙuri, na ba su haƙuri, na ƙara sanar da su taushidi da kuma jarraba irin ta rayuwa akan su daure. Sannan na ce a tafi da Bola inda ake sai da Ai masara a saya musu kwano 5 daidai da abin da Allah ya hore mu. Masarar ma babu ta sayarwa a ƙauyen. Sai shinkafa aka samu irin dukan ƙato. Kowane kwano mudu ƙarami ₦1,000, mudu ƙarami ₦1,000. A cikin abin da zan je so itacen nan haka na sai na cire ₦5,000 aka saya musu mudu 5. Sannan na kawo ₦2,000 na basu, na ce gashi wannan su je su yi cefane. Mutumin nan da shi da matarsa har ƙasa suka je suke su min albarka. Iyayena suna raye, na ce mahaifiyata tana raye, amma mahaifina Allah masa rasuwa. Addu'a kala kala, suna hawaye. Bola hauka irin ta Bola da rain hankali, amma Bola hinga iya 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 kuka. Na ɗauki ₦7,000 haka in ɗauka an bayar kuɗin shinkafa 5,000, wannan kuma 2,000 domin su nema su yi wannan ɗin miya, kayan miya. Jama'a, billahi lazi la ilaha illa huwa, Najeriya muna cikin bakar masifa. Wallahi muna cikin masifa da yanzu ɗan Najeriya wani in ka bashi kuɗi babu abin da ba zai aikata ba akan kuɗi, kuma dan dole ba dan halinsa ba ne ba. Na rantse da Allah, billahi lazi da na zo ga wa'annan mutanen sai na gani kaman sanata ne ni, billahi lazi la ilaha illa huwa. Tunda da rana ɗaya tak ni Allah bai hana ni inda zan yi ba. Wallahi sai na ga kaman sanata ne ni. Ban san da wani mahaɗa ta ƙashi ba ma a nan sai a wurin wannan matar, tsabar wahala da yunwa. Jama'a, muna 'yan Najeriya, mulkin siyasa ai da mulki ne ai na zaɓe, me ake faɗa, ai da kuma ne ko da menene, a ce talakan Najeriya har iya sha'awar na kabari saboda yunwa da talauci da damuwa. Wata irin bala'i ne da masifa. Bayan gwamnatin masu arzikinmu suna da arzikin da aka canjin kuɗin nan wanda baka tunanin iya da 100,000 ya gani da miliyan 3, miliyan 4. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Jama'a, mun shigo halin da mutum a nan zai nemi aljanna. Jama'a, abin da mutum ka tara fa daga ka tafi sati ɗayan mai arziki ne kai, wallahi matanka da 'ya'yanka ba mutuwar ka ba ne ba. Allah, abin da zaka ci, wallahi wannan mutuwar, wannan kuɗin naka shine abin hange, kuma wallahi sai abin da ka aikata. Jama'a, da mu da shugabanninmu da masu arzikinmu, mu ji tsoron Allah, mu taimaka marasa shi, abu ƙauye ƙauye a taimaka marasa shi. Wannan watan shine watan da mutum zai nemi aljanna. Wannan watan shine watan da mutum zai nemi gafara wa iyayensa in sun mutu. Jama'a, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Allah sa mu dace.
Halin da mutane suke ciki a ƙasar nan, akwai jan hankalin da ke so in yi bayan sauraron jawabin wannan bawan Allah da ya yi game da halin da ya samu wani dattijo a ciki. Ko shakka babu ana cikin yanayi da tsadar rayuwa da lokacin da ya kamata a ce mutane sun mai da hankali wajen taimako da kuma jin ƙan juna. Duk da kusan yanzu kowa ba wanda za ka ji ka taɓa shi face shi ma yana fama da kansa. To amma Allah bai haɗa mu a matsayi ɗaya ba. Yawwa, Allah kuma bai haɗa mu cikin damuwa baki ɗaya ba. Sai dai duk yadda kake ci za ka ga kafi wani dama dama. To abin da musulunci yake so shine taimaki wanda kake ganin shine ɗan dama daman. Sababi na shiga masifa yana da yawa. Wani lokaci shiga masifa ba yana nufin Allah baya sama ba ne. Wani lokaci Allah yakan jarabce mu domin ya daga darajar mu a wajensa, ya kuma bayyana imani da kuma haƙurin masu haƙuri. Kamar yadda Allah ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamul mujahidin was-sabirin minkum. Allah ya ce wa nabluwa akhbarakum. Allah ya ce za mu jarabce ku har sai mun gane masu ƙoƙari da kuma haƙuri a cikin ku. Eh, haka Allah ya faɗa. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Allah ya ce wa bashiris sabirin. Za mu jarabce ku da nau'e-nau'e na tashin hankali da tsadan rayuwa da rashe-rashen rai da sauran abubuwa makamantan wannan. Allah ta'ala ya ce a yi bishara ga masu haƙuri. Kaga nan jarabtawan Allah bai nuna cewa sai an masa laifi ba. Sai dai wasu lokutan jarabawan yakan zo da sababiyyar laifukan mutane, kamar Ibn Qayyim ya faɗa, ya ce in kaga jarabawa ta samu mutane to dalilin abubuwa guda biyu ne: ko dai zama Allah ya jarabce su ba don sun masa laifi ba, kamar yadda Allah ya ce a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yaftanuna wa laqad fatanna allazina min qablikum falya'lamanna Allahu allazina sadaqu liya'lamal kazibin, har zuwa dai ƙarshe.
To wasu lokuta kuma Allah yakan jarabce mu ne ta dalilin laifukan mu, kamar yadda ya faɗa cikin Kur'ani yake cewa ma asaba min musibatin fa bima kasabat aydikum, Allah ya ce wa ya'fu an kathir. To in muka duba duka wannan abin zai iya zama dalili duka biyu. Ta ɓangaren mumunai masu imani da Allah ya zama ɗaukaka gare su, ta ɓangaren masu saɓawa Allah ya zama intiƙami ne Allah yake saboda sababin zanabansu. A halin da ake cika a yanzu, daga cikin abin da na hango na farko, daga cikin dalilin da yake ƙara jefa mu cikin masifa, akwai dalili na abin da ya shafi mu kanmu. Ba ma tausaya wa kanmu, ba ma jin kan junan, ba ma taimakon juna. Kowannen mu galiban abin da yake faruwa a rayuwar nan, musamman rayuwar malam Bahaushe, za ka ga cewa ana jira ne ka faɗa cikin masifa ama dariya. Kowa wani an masa haihuwa, ana so a zaya kaco kaco a ga zai iya ɗaukan hidiman ko ba zai iya ba, mai dariya mai gori. Wani yadda zai aure, mutane su zo su mai cako cako, ko kuma a ga yana rayuwarsa amma ana jira a ga inda ya gaza saboda ƙiyayya. To irin wannan ɗabi'un sun yawaita a cikin mu har sai ya jawo Allah subhanahu wa ta'ala ya jefa mu dukkan tunga haka muke sha'awa. Ita mu irin wannan rayuwa muke sha'awa, shi Allah ta'ala yake ganin bari ya jarabce mu baki ɗaya. To kai ɗin ka shiga cikin yanayi sai mu ga dariyar da zaka ma wani. To saboda haka Allah ta'ala ya ce arrahimuna yarhamuhumullah. Annabi ya ce Allah yana jin kan masu jin kai ne, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Idan mu cire kiyayya da mugunta a ranmu ba, to na rantse da Allah shi kuma Allah ba zai tausaya mana ba. Saboda haka jin kan mutanen ƙasa, tausayin mutane da kulawa da jin da mutane shine zai jawo Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanmu. Amma idan muka wayi gari cikin cin dunduniyar juna da rashin tausayin juna, to Allah subhanahu wa ta'ala sai ya zare hannu a kanmu. Eh, haka Allah ta'ala ya faɗa. Saboda haka Allah ta'ala mai sauƙi ne, yana son masu sauƙi. Allah ta'ala mai tausayi ne, yana son mai tausayi. To saboda haka dukkan wanda ya matsa sai Allah ya matsa masa. To galibi mun wayi gari cikin yi wa juna hassada, cikin ganin mu jefa juna cikin bala'i da kuma rashin son ci gaban mutane juna. To duk al'ummar da ta waye gari cikin wannan yanayin, face sai Allah ya jarabce ta da duk abin da take fata ya kasance. Fatan ka karwa ne ya ci gaba, to sai Allah ya haɗa ku baki ɗaya cikin matsala. Shi bai ci ba, kai ma ba ci gaba ba, sai ba ga ya za a yi. To saboda haka, amma idan muka zama masu fata alkhairi wa juna da kuma taimako, musamman a wannan yanayi mai tsada da ake ciki, Allah zai taimake mu. Amma da Allah ya ce au it'amin fi yawmin zai masu gaba. Allah ta'ala ya yi mana, ya taimake mu, ya fita.